An tauye muku ba. Idan fa Allah ya zo zai biya, daga ninki 700 yake fara ɗaukowa.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Matsalin ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu, suke taimakawa da dukiyarsu a tafarkin Allah, don Allah, don ciyar da addinin Allah gaba, don a yi aiki wa addinin Allah, a taimakawa bayan Allah. Kamar sali habba, kamar ƙwaya ɗaya ne na masara ko dawa aka je aka shuka, ambatat saba a sanabil, wannan ƙwaya ɗaya da aka shuka na dawa ko gero, da ya tashi fitowa sai ya fito da zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kan kowane zangarniya sai aka samu ƙwaya 100. Kaga dai akalla an samu ƙwaya 700, haka ne ko? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ce to kuma yana ninninkawa ma wanda ya so. Shi Allah idan ya zo zai biya ka, in 1000 ka bayar, ba 2000 zai baka ba, ba 5,000 zai baka ba, ba 10,000 zai baka ba, ba dubu, yakan ninka ne sau 700. Daga 700 yake fara biya. Ba ninkawa biyu da a yi ba, ba ninkawa uku da a yi ba. Idan Allah ya zo zai biya, zai biya ko ba zai biya ba? Daga 700, ninki 700 yake fara. Lissafin biyanka daga 700 yake fara. To ka duba yau yadda muka wayi gari a cikin watan Ramadan, gero yana naira 260. Ina dama abin da ake gani a azumi mai sauƙi da mai azumi zai sha kunu ko? To yanzu kowa ne zai sha kunu? Mudu ɗaya na gero naira 260, masara 260, wake 550 zuwa 600. Wani abin da ya mallaka, in duk anguwan za su sha kunu, zai iya kawo geron da zai ba su. To duk wanda ya yi, ya yi wa kansa. Duk wanda ya yi, ya yi wa kansa. Haɗuwa da Allah ne gaskiya ne. Saboda haka mu yi amfani da wannan damar mu ciyar da bayan Allah, mu ciyar da bayan Allah, a taimaka wa bayan Allah. Suratul Insan ta yi magana akan rayuwar aljanna. Ƙarshen suran Allah ya gargaɗi bayi game da su yi taka tsantsan da rayuwar duniya. Allah ya samu dace, Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka, Allah ya ƙara albarka wa ƙasar mu, Allah ya zaunar da wannan ƙasar lafiya. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce hal ata alal insani, bi ma'ana qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an masdura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ma ɗan adam, ya shuɗe akan ɗan adam. A wannan lokaci shi ɗan adam ba a san da shi ba, ba a san labarinsa ba. An faro da asalinka. Abinda Ubangiji ke faɗa, ita dai duniya, ita rayuwa an yi ta baka nan. Duk abin da kake ji rayuwa ne, an yi shi baka nan. Allah ya nuna maka fa baka taka kara ka karya ba, ba za ka iya tsayi da komai ba. Hal Alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce hakika wani yanki na zamani ya zo ga ɗan adam wadda a wannan lokacin ɗan adam bai zan abin ambato akan komai ba, ba a san shi ba, ba labarinsa. Wai maganar da ake yi, hatta a cikin gidanku an taɓa yin kaso, kowa ya zo ya ɗauna shi, amma kai baka. An taɓa yi ko ba taɓa yi? Amin. Zamani ya shuɗe, abubuwa sun faru, baka nan, baka nan, baka nan. Wannan ya nuna cewa tun da baka nan abubuwa sun gudana, me zai hana kuma don ka mutu abubuwa su ci gaba da gudana? Za su tsaya?
Allahu Akbar.
To kawai ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da lokacinka. Amma in baka amfani lokacinka ba, da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Da akwai ka da babu kai, komai zai tafi. Wataran Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roki Allah, yana son aihuwa saboda tsufa ya cin mishi, ba shi da wani da zai jibarci al'amarinsa. Ya koka, ya nace da roƙon Allah. Da Allah ya amsa addu'ar Annabi Zakariya, sai ce mishi, to da ka aihu. To da kuma aka ce mishi za ka aihu, sai abin kuma sai ya bashi mamaki. Me abin mamakin? Saboda ya ga ya haura kusan shekara 100 a duniya, matarsa ta kai kusan shekara 80 zuwa 90 a duniya. To wadda suke haka, yaya da su aihu? Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati aqiran.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, Allah ta yaya ɗa zai kasance gare ni? Wa kanat imra'ati aqiran, matata ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibari itiyani, kuma na tsufar tuku. Domin a farkon addu'an sai da ya gaya ma Allah, inni wa hana al'azmu minni, ya ce duka shi na yayi rauni, ba na iya ɗaukan abu daga nan in kai shi kuka. Washta alar rasu shi ba kaina yayi fari. Allah fa habli min ladunka waliya, Allah a taimaka mun da ɗa.
Allahu Akbar.
To da aka ce mishi kuma zai aihu, sai ya ce ikon Allah, ni dai ga yadda na tsufa tuku, matata kuma bakarariya ce ba ta haihuwa. Kala kazalika kala rabbuka. Mala'ika Jibril ya ce mishi haka dai Ubangijinka ya ce za ka aihu, za ka aihu, matarka za ta aihu, za ta aihu. Ta aihu ko ba ta aihu? Kala kazalika kala rabbuka huwa alayya hayyin. Haka Ubangijinka ya ce matarka za ta aihu. Allah ya ce ni kuma abuna abin mai sauƙi ne. Sai ce ma Annabi Zakariya, wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'a. Kai ma ai da baka nan na kawo ka.
Allahu akbar.
An yi wa'azi, an yi da'awa, an karanta su, ba Annabi Zakariya. Shi ma daga baya Allah ya ce na yi ka.
Allahu Akbar.
Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ba Allah ya gaya mishi ba? Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
A cikin suratul Hijr kuma ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ.